Muna godiya da Nasiru Yusuf Gawuna yana godiya, duk ya ga yadda aka ringa yin celebration cikin a'a unguwanni da daban-daban, ya ga yadda jama'u waɗanda bai sani ba 'yan kasuwar jihar Kano yadda suka ringa yanka na shanu, raƙuma, ya ga garuruwa da dama. Mu ba mu shagala ba, sauka Alƙur'ani aka ringa yi gurare ana ta wa Allah godiya.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Ba wayanmu ba ne, ba dabarun mu bace ba. Kuma kowa ya riga ya sani jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano da ce babbar jam'iyyar take da ɗimbin magoya baya. Zaluntar mu aka yi kuma Allah ya saka mana. Mu mun san mun ci zaɓen mu. Kowa ya riga ya sani a ran da aka yi zaɓe na farko tun da safe har ƙarfe har yammaci, duk inda ka taɓa za ka ji ana ce maka ana zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna. Cikin ƙanƙanin lokaci al'amura suka canja, kuma Allah da yake ba a zalimin bawa shi ba ne ba, yau ga gaskiya ta yi halinta.
Ana cewa wai kamar a wajen ku ba su riga sun wuce ku, kawai dai an yi wasu 'yan dabaru ne wai da ƙarfin iko da kuke da shi a sama.
Alhaji, ba ga zahiri nan ba, kowa ya gani, kowa ya sani. Ai da mu aka ringa yawatawa ƙananan hukumomi, muna zuwa INEC ta ƙananan hukumomi tare da wakilan NNPP da wakilan INEC, ana fito mana da wa'annan ƙuri'un nan, muna zaƙulo wa'anda aka yi aron gizo da su, wa'anda aka yi cushe, wanda mun daɗe muna faɗa musu ke ganin cewa kamar ma mu ba mu san ma abin da ma suka yi ba. Kuma yau ga abubuwan nan mun ɗauke su mun zo mun kawo alƙali su, alƙali ya gani, duniya ta gani, an tabbatar da wa'annan ƙuri'un ga su nan babu stamping dangwale su kaɗai aka yi aka, amma ƙuri'a 800,000 da wajen 70 da wani abun da Nasiru Gawuna ya samu halastacciya ce. Nasiru Gawuna bai yadda a je a mai a ringizan ƙuri'a ba. Al'umma ne suka fito zalla tsantsa suka zaɓi Nasir da halattacciyar ƙuri'a, su kuma suka je suka danna haramtacciyar ƙuri'a. Yau gashi nan Allah da yake ba a zalimin bawa ba ne ba, asirin su ya tonu. Ina so ne amfani da wannan dama a madadin His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, halastaccen gwamnan jihar Kano. Muna yi wa al'ummar jihar Kano godiya bisa fitowa da aka yi, aka yi addu'o'i tare da murna cikin mutunci da ɗa'a. Muna yi wa al'umma godiya. Dan yanzu nan daga gani daga birnin tarayya yake, ko gidana ban je ba, ban haura minti 3 da shigowa wannan garin ba, na ce bara in taho gurin ka sharfaɗi domin mu isar da wannan saƙon ga al'ummar jihar Kano. Muna godiya da Nasiru Yusuf Gawuna yana godiya, duk ya ga yadda aka ringa yin celebration cikin ɗa'a unguwanni da daban-daban, ya ga yadda jama'u waɗanda bai sani ba 'yan kasuwar jihar Kano yadda suka ringa yanka na shanu, raƙuma, ya ga garuruwa da dama. Mu ba mu shagala ba, sauka Alƙur'ani aka ringa yi gurare ana ta wa Allah godiya. Wannan abu ya sa mu farin ciki, ya sa shi His Excellency da Nasiru Yusuf Gawuna farin ciki, kuma muna kyautata zaton insha Allah da Nasiru Yusuf Gawuna zai zo zai shimfiɗa mulki irin wanda al'ummar jihar Kano suke so, wanda dama tuntuni ya riga ya yi wannan alƙawarin. Mutum ne wanda ya zauna da jagoran shi Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ya zauna da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zauna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi zama da su, ya yi mulki da kowa, ya san yadda kowa ya yi alkawarin iyanan akan wannan bakan nan tashi, duk abubuwan da suka yi alkhairi in ya zo akan shi zai dora kurakuran da suka yi. Yana roƙon Allah Ubangiji ya sa ya kauce wannan kurakuran da suka yi. Muna yi wa Allah godiya, muna sake wa al'ummar jihar Kano godiya, kuma kowa ya kwantar da hankalinsa, Allah baya sabon aiki. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kwana 54 rantsuwa kawai yake jira. Gawuna has come. Abin da ya rage shine a fita nan da kwana 54 a gangamin taron sabon gwamna, gwamnan adalci, gwamnan da zai shigo ya zo ya shimfiɗa mulki babu gilli, gwamnan da babu ruwan shi da baƙin cikin cewar wane mai kuɗi ne, wane ya arziki. Za a zo a yi gwamnati talakawa. Kowa ya sani yadda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake taimakon marayu. Kowa ya san yadda Dr. Nasiru a kwanan nan ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya biya wa mata kuɗin makaranta, wanda da ya tashi ba da wannan kuɗin nan sai ya ja kunnen su wa'annan shugabannin da suka zo a wannan kuɗin cewa kar a sake a saka a media. Da ya gani sai da ya kira su ya faɗa, shi ba haka yake tsarinsa ba. In ka je unguwar mu Gawuna, duk wata mareniya da ka sani in dai za ta yi aure, za a mata aure, ko sun kai su 10, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine yake musu Kayan ɗakin da ake yi wa 'ya'ya masu gata, wanda Dr. Nasiru Gawuna bai yadda mu a matsayin mu da mu da muke taimaka masa harkar media mu zo mu ɗauki wannan abun mu saka ba. Wannan abu ne wanda in ka je Gawuna ka tambaya za a sanar maka. Ka je ka faɗin brigade, babu duk azumin duniya in yazo da Nasiru Yusuf Gawuna babu irin taimakon da ba duk ba abubuwa bane wanda zaka zo ka ringa cewa ka to ka ringa faɗawa cewa ga abin da His Excellency yake yi. Muna yi wa Allah godiya, muna fatan Allah Ubangiji ya kama masa, Allah Ubangiji ya riƙa masa, Allah Ubangiji ya dafa masa.